Babbar Kotun Tarayya da ke Kano ta umarci tare da baiwa alƙalan Babbar Kotun jihar Mai Shari'a Faruk Lawan Adamu da Mai Shari'a Zuwaira Yusuf wa'adin sa'o'i 48 su sauka daga shugabancin kwamitocin bincike da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa domin bincikar tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Alƙalan biyu dai da ke jagorantar kwamitocin biyu da Gwamna Abba Yusuf ya kafa don bincikar gwamnatin Ganduje kan zargin karkatar da kuɗaɗe da kadarorin gwamnati da kuma kwamitin bincike kan rikicin siyasa da ɓacewar mutane daga shekarar 2015 zuwa 2023. Shari'a Simon Amobeda ya umarci Hukumar Kula da Harkokin Shari'a ta Ƙasa (NJC) ta tsayar da albashi da duk sauran harkokin alƙalan biyu muddin suka saɓa umarnin na kotu. Alƙalin ya sanar da hakan ne a lokacin da yake yanke hukunci kan ƙarar da Abdullahi Umar Ganduje ya shigar gaban kotun. Alƙalin ya bayyana cewa Gwamna Abba ba shi da hurumin naɗa alƙalai domin gudanar da aikin ɓangaren zartarwa. Ya kuma umarci alƙalan da su daina shiga aikin ɓangaren zartarwa da gwamna ya ba su, alhalin suna sanye da rigar alƙalanci da yanke hukunci tsakanin ɓangarorin da ke saɓani da juna a jihar. Kundin tsarin mulki bai halasta wa waɗanda ake ƙara Mai Shari'a Faruk Adamu da Mai Shari'a Zuwaira Yusuf, waɗanda alƙalan Babbar Kotun Jihar Kano ne, su karɓi muƙamin shugabancin kwamitin bincike ba, wanda daidai yake da matsayin alƙalin kotun majistire, inji shi. Ya ci gaba da cewa Gwamna Abba ba shi da hurumin naɗawa da kuma rantsar da alƙalai domin su gudanar da aikin shugabancin kwamitocin bincike, wanda aiki ne da doka ta ba wa kwamishinonin da ke ɓangaren zartarwa. Ya ce la'akari da hukuncin da Mai Shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yanke cewa hukumar EFCC da ICPC ne kaɗai za su iya bincikar tsohon gwamna, raina kotu ne da wuce gona da iri abin da Gwamna Abba ya yi na neman bincikar Ganduje. Alhalin gwamnatin jihar ba ta ɗaukaka ƙara a kai ba kuma kotun ɗaukaka ƙara ba ta jingine hukuncin ba.